Bismillahirrahmanirrahim. Izzata, babi na 29. Tana jin haka ta zaro ido. Eh, daga can nake, na kai musu takardar saki uku da na yi miki, kuma na shaida wa mahaifinki duk abin da kika yi min. Sannan na biyo ki nan in baki wata takardar saboda ta zama biyu, taki da tasu. Na sassauta hukuncin da na yi niyyar miki, amma ki je da ni da ahalina muna miki Allah ya isa. Tsakaninmu da ke don kin cutar da mu, Allah in Allah ya yarda sai kin. Abba ya riƙo sa. Haba, be a matured man mana. Mu je kawai mu bar wa 'yan sanda su za su yi maganin ta. Ko waigen su Kamal bai yi ba, yana tafe zuciyarsa na yi masa tsananin zugi. Idonsa sun yi jajir sosai. Takaici da nadama ta ƙara shigarsa. Direba ya ja motar, Abba da Kamal suna baya a zaune. Sun ɗan yi tafiya mai nisa Kamal ya dubi Abba. Ya ɗan rusunar da kai. Dama Abba ina so mu yi maganar nema min auren Bilkisu. Ina so ne in so samu ne ma kada a wuce sati ɗaya a yi komai. Kau da kai Abba ya tamkar bai ji sa ba. Kamal ya lura da nufin Abba. Nisawa ya, Hajiya Sa'adatu ta amince za ta aura min Bilkisu. Da sauri Abba ya dube sa idonsa cike da tambayoyi da mamaki. Jinjina kai Kamal ya yi. Ƙwarai da gaske Abba, ta yafe min, za ta aura min Bilkisu. Ta amince, yanzu kai ne kawai za ka yi magana. Murmushi irin na manya Abba ya, alhamdulillah, na ji daɗin wannan labarin. Kwance Afi take hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Sun dawo asibiti da Momi. Ita ma Momi hawaye ne maƙale idonta. Tsaye Dadi yayi a gefe akan Afi yana kallon yadda ta koma ta yi fari tas ta ɗashe tamkar babu jini a jikinta. Fatan an duba ta sosai ko? Jinjina kai Momi ta yi tana mai jin zafin furucin da za ta yi, amma babu yadda ta iya, dole ta faɗa. Alhaji, ko kafin mu je asibiti jini ya wanke Afi a mota. Jini kawai ke zuba mata ko bayan da ta farfaɗo. Da muka je bayan likita ya shiga da ita ya duba ta, sai ya rubuta mana scanning. Take muka yi, result ya nuna ciki ta samu amma ya lalace. Cire hula Dadi yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ya furta. Momi tana kuka tana faɗin, yaron nan da yarinyar nan sun cuce mu, sun cuci rayuwarmu gabaki ɗaya. Ga fyaɗe ga ciki. Inda Allah ya rufe asiri ma da cikin ya lalace, shine aka yi mata wankin ciki aka ƙarasa fiddo wanda ya tsaya a mahaifarta. Fatan Allah ya tashi kafaɗarta kawai. Neman waje Kamal ya zauna ya kasa magana. Malam, ka taimaka ka je ka yi belin Zara don Allah, kada ka ci haka. Hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke ka yar. Ammi ke maganar cike da ɗimuwa. Kina nufin in je in karɓo ‘yata da ta yi sanadiyyar lalacewar ‘yar wasu? Ko ko in je in sa hannu a barni ‘yata ta yi zina da aurenta? Ni ina da na sani, saboda haka ta sanadiyyar Zara ba zan shiga jahannama ba. Da haka idan duniya za ta haɗu ba zan je domin neman beli ba. Ba hukunci nake so ya hau kanta na laifi biyu. Babban hukuncin ma shine a jefe ta tunda ta yi zina da aurenta. Ina roƙon Allah ya sa a miƙa ta kotun musulunci saboda masu hali irin nata ya zama izina a gare su. Ina so a yi mata hukunci saboda ta samu sassauci gobe ƙiyama. Ko kayan yara gun mata. Yana gama magana ya sa kai ya bar falon. Amma ta kalli Anty Bina wacce duk jikinta ya yi sanyi. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tashin hankali da tsananin nadama. Hawaye ta shiga yi tana mai jajanta wa ‘yar uwarta makomarta. Ta sani ko za ta mutu mahaifinsu ba zai je karɓo Zara ba domin kaifi ɗaya ne. Kwana 2 kenan Abdul bai zo wajenta ba. Babu shi babu dalilinsa. Duk yadda take jin raɗaɗin rashinsa da zazzaɓi da take ji, haka ta yi maneji ta yi wanka. Ta fito da niyyar zuwa ganin Abdul. A falo ta tarar da Umma waya take, hankalin Bilkisu ya koma kanta. Jin sunan wanda ta kira tana wayar. Abdulrahman, na ji daɗi, na gode da biyayyar da kai min, kuma kada ka karya min alƙawari na kaji. Har lokaci ya yi da ni ma zan nemi abin da zan biya ka da shi. Jim kaɗan Umma ta yi sannan ta ce, na gode. Bakin Bilkisu na rawa cike da tsoron yanayin na Umma. Dama gidan Momi Kairi zan je na gaishe da Kairi saboda zazzaɓi da take yi. Dabara ta faɗo mata. Tun daga nesa ya hango motar ta yana zaune jikin motarsa. Bugun zuciyarsa ne ya tsananta. Ta yaya zai fuskanci Bilkisu a yanzu bayan alƙawarin da ya yi wa Umma? Me zai ce wa Bilkisu? Inna lillahi, da ya san za ta zo da ya guji haɗuwarsu. Da daddare bayan sallar Isha, Abban Kamal bayan ya bar masallaci mota ya shiga direct gidan Alhaji Bala ya nufa. Ciki ya shiga da motarsa, ya yi fakin sannan ya fito ya nufi hanyar shiga gidan. Yana da fara ƙofar falon ya yi sallama. Jin muryar kowaye Umma ta yi saurin gyara zama da gyara gyalenta. Barka da zuwa, sannu da zuwa. Yauwa ya ce yana ƙarasa shigowa cike da fara'a. Ya nemi kujera ya zauna, suka gaisa sai gashi a ware tire da lemo da kwaf.
Ɗanki ne ya taso ni wallahi. Dama mun yi maganar da rana da shi. Sunkuyar da kai Umma ta yi tana murmushi. Dama akan maganar sa Bilkisu na zo. To yau dama nake da niyyar zuwa, to an samu hatsaniya da mai ɗakin nasa har sun rabu sakamakon wani dalili wanda insha Allahu zan sanar da ke a gaba. To tunda abu na gida ne, ina ganin ba sai an tsaya wani kace na ce ba. Duka yara tsatso ɗaya suke, don haka me zai hana Juma'a mai zuwa a ɗaura aure? Duk yadda ka ce ai kai ne mahaifin yaron duka. Fatan mu Allah ya tabbatar da alkhairi. Sosai Abba ya ji daɗin furucin. Misalin ƙarfe 2 na dare bacci ya ƙaurace wa idanun Bilkisu. Alwala ta yi ta zo ta shimfiɗa dadduma ta fuskanci gabas ta yi sallah raka'a biyu. Ta zauna ta ɗaga hannunta sama, nan da nan hawaye ya wanke mata fuska. Jero wa Allah kirari ta shiga yi tana kai kukanta wajen Allah. Kuka take yi sosai tana jan carbi, ta jingina da jikin bargo har bacci ya ɗauke ta. Washe gari, tana shirin makaranta tana zaune falo, Shawa ta kawo mata soyayyen dankali da ƙwai da plantain. Cin dankali take yi tamkar tana cin magani. Sallamar ta ce ta sa ta yi saurin juyowa suka haɗa ido. Kallon da yake yi mata ya sa ta ɗauke kai tamkar ba ta gansa ba. Zagayowa ya tsugunna a gabanta ya ɗauki dankali ya kai bakinsa yana taunawa yana kallon ta. Sosai yake jin soyayyarsa ta fusgarsa irin kallon da take yi masa. Barkanki da tashi matata. Wani kallo ta yi masa ta ja tsaki ta yunƙura ta miƙe. Umma ce ta shigo falo riƙe da plate ɗin soyayyen dankali ita ma. Ta ce, "Umma, kamar wata kububuwa." Umma ta bi ta da kallo ta girgiza kai. Zaune yake a ofis yana shigar da assessment ɗinsu, yana aiki ne. Amma tunaninsa na wani waje, mamaki yake yadda yau gaba ɗaya ta ƙi shiga class ɗinsa kuma tana cikin makaranta. Me hakan ke nufi? Ƙiyayyarsa har ta kai ta guje shi ɗaukar karatunsa ma, ko da yake zai koya mata san shi ba zai ci riri da hakan ba. A gurguje. Daren Juma'a kwana Bilkisu ta yi tana kuka, musamman da ya kasance gobe ne ɗaurin aurenta da Kamal. Aure sai ka ce bazawara, babu kowa da ya zo maganar aurenta sai wata ƙawar Umma da ta zo daga Abuja. Message ne ya shigo wayarta, da sauri ta janyo wayarta jikinta na rawa ko Abdul ne ya ga message ɗinta ya kunna wayarsa. Turus ta yi ganin mai saƙon, Tahir ne yake shaida mata gobe suna tafe kwansu da kwarkwatarsu zuwa Kaduna har da mahaifinsa, ya yi missing ɗinta. Rintse ido ta yi, wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Allah sarki bawan Allah. Kawar Umma ce zaune gefen gado. Long time Sa'adatu ba mu haɗu ba, sai yanzu da bikin Bilkisu ya tashi. Kin ware kanki kina rayuwa ke kaɗai. Ni baki ɗauke ni matsayin ‘yarki ba, da ba mu ɗauki wannan lokacin ba. Hajiya Saude, wallahi bani da yadda zan yi, na shiga tsaka mai wuya. An cutar da ni da ‘yata, ba mu da yadda za mu yi mu ɗauki fansa. An wulaƙanta rayuwar Bilkisu Hajiya. Bani da ƙarfin ikon da zan maka aminin mijina a kotu. Dan nasa ya sa a yi wa ‘yata fyaɗe. Wani zabura Hajiya Saude ta yi ta ja da baya ta dafe ƙirji. Fyaɗe fa kika je Hajiya Sa'am? Gyaɗa mata kai ta yi, hawaye na gudu a idanuwanta. Jikin Hajiya Saude ya yi sanyi tun kafin ta ji me ya faru, jikinta ya yi la'asar, idonta ya yi jajir. Tausayi ya kama ta, ta riƙo hannunta. Ina jin ki Sa'adatu. Nisa Umma ta yi ta soma magana. Kamal kuwa duk wani farin ciki yana cikinsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cike da nishaɗi. Burinsa ya kusa cika, ya auri matar da ya fi so a rayuwarsa. Momi kuwa tsintar kanta ta yi cikin farin ciki ganin Kamal na farin ciki. Ko ba a faɗa mata ba ya soma dawowa hayyacinsa. Suna zaune har 1 na dare da Hajiya Saude tana sanar mata kafin daga bisani ta kai mata ƙarshen abin da ya faru. Tabɗijam, lallai Hajiya Sa'adatu kin ga rayuwa, kin kuma yi namijin ƙoƙari, lallai mace ce ke mai kamar maza. Yanzu ke kin amince ta auri azzalumin da bai cancanta da shi ba? Hawaye Umma ta share. Ko da numfashina zai ɗauke sai na ɗaukar wa ‘yata ɗaya tilo fansar baƙin cikin da aka jefa ta na shekaru. Suna ɗaukar mata fansar budurcinta da ta rasa ta dalilinsa. Ba ni da damar miƙa su ga hukuma gudun tonuwar asirin danginmu da ‘yar tawa da sunan mijina marigayi da zai ɓaci. Amma na samo wata hanyar da zan ɗauki fansa mai ciwo wadda har abada ba zai mance da ni ba. Ko da hakan shine zai zama sanadiyyar rabuwata da iyalan Alhaji Muhammadu. Ta share hawayenta ta kamo hannu. Hajiya Saude, kawo kunnenki. Ta matso da sauri, sun daɗe tana mata magana ƙasa-ƙasa daidai kunnenta. Kafin Hajiya Saude ta ja jiki tana murmushi. Sai yanzu na samu kwanciyar hankali. Lallai Hajiya Sa'adatu kin shirya. Kuma hakan yayi. Murmushi Umma ta yi kafin daga bisani ta share hawayenta.
Washe gari da sassafe da zazzaɓi Bilkisu ta tashi, ga ciwon kai da ta tashi da shi, idonta ya yi jajir saboda kwana da ta yi tana kuka. Da ƙyar ta iya watsa ruwa mai zafi ta fito ta zauna gaban madubi, kallon kanta take yi a madubi. Babu ɗankwali a kanta, gashin kanta ya kwanta luf, ta rame sosai, sai idanunta da suka yi zuru-zuru suka ƙara fitowa. Hancinta saboda ramar da ta yi ya ƙara fitowa. Wasu hawaye ne ta ji duk sun cika mata ido. Duk a dalilin auren Kamal ta faɗa wannan halin, ga mahaifiyarta da ta zame mata ƙwaya ɗaya tilo tana fushi da ita. Motsin shigowa ya sa ta yi saurin share hawaye. Amina ce ta shigo, fuskarta ta sha hoda. Wai Umma ta ce ki zo. Kada kai Bilkisu ta yi ta ce to. Doguwar rigar atamfa ta saka ta fito, kanta babu ɗankwali. Neman waje ta yi ta zauna ta duba Hajiya Saude. Umma ina kwana, an tashi lafiya? Lafiya ƙalau Bilkisu, ya kike, kina lafiya ko? Yana mata kai ta yi saboda kuka da ya taso mata. Shiru bayan Umma ta sallami baƙin ta dube ta a sanye, idon ta cike da ƙwalla. Umma na ina kwana? Yadda ta yi magana ya karwar da Umma zuciya, ta tabbatar Bilkisu ta yadda makamin yaƙinta. Kamal ya sha shadda fara ƙal, takalmi fara, agogo fari, hatta hular kansa fara ce. Gida ya ɗau buɗa, Momi sai fara'a take, fuskar ta ɗauke da farin ciki, ta shiga ɗaga musu hannu sanda suke haramar fita. Kayan abinci da Umma ta sa aka yi a hotel su ne suka iso, har da waɗanda za su yi serving saboda masu ɗaura aure. Hayaniyar isowar mutane ya sa Umma ta da Hajiya Saude suka shirya, kowacce ta naɗa lafaya mai shegen kyau da tsada. Nan da nan ma'aikata suka soma aikinsu. Haka kafaran fa. Dadi mahaifin Kamal ya sha shaddarsa da hula, ya sha malum-malum. Kamal Umma ta hango yana ta washe baki cikin harabar gidan, yana ta gaisawa da mutane. Cije baki ta yi saboda wani ƙululun baƙin ciki da ya taso mata. Tunda suka shigo unguwar ƙirjin Tahir ke bugawa, duba da jerin gwanon motoci da ya hango ƙofar gidan su Bilkisu. Unguwar tasu cike take tamkar ana ɗaurin aure. Kasa amsawa Tahir yayi, gabansa na ci gaba da faruwa. Umma ta karɓe da faɗuwa. Umma ta karɓe zancen, babu ko tantama wannan ɗaurin aure ne, kuma kamar a gidan da zama ake yin shi. Da ƙyar ya ja numfashi, daidai motarsa ta tsaya, ya dubi Umma. Umma ban sani ba wallahi. Wani iri Aira ta yi tana kallon yadda yake gumi da jikin madubi. Ina so in ji muryar Abdul na ƙarshe a wayata Nafisa. Ina so mu yi magana da shi kafin a ɗaura min aure da waccan azzalumin. Zaro ido ta yi, ki mutu fa kika ce Bilkisu. In an ɗaura miki aure da shi sai ki mutu? Girgiza kai ta yi. Ƙwarai da gaske, matuƙar aka ɗaura min aure da Kamal to tabbas na zama matacciya, domin ba zan taɓa moruwa ba. Kiran wayarsa nake yi baya ɗauka. Kin gani? Muryarta na rawa take magana. Ɗaya daga cikin abokan Alhaji Bala, wato Alhaji Mansur, shi ne ya zama a matsayin wakilin Bilkisu da zai ba da aure ga mahaifin Kamal, wanda yake fuskantar Alhaji Mansur. Nan da nan maroƙa suka soma kirari ana busa da kalangu. Alhaji Mansur ya ɗaga murya bayan 'yan addu'o'i ya ce, ku shaida ni Alhaji Mansur, wakilin auren Bilkisu, na miƙa auren 'yata ga Abdulrahman akan sadaki 500,000. Haka yayi daidai da miƙa hannun wani mutumi yana fara'a. Alhamdulillah mun karɓa. Dakata Alhaji Mansur, ba fa sunan yaron Alhaji Muhammadu Abdul ba, Kamal sunansa, cewar abokin mahaifin Kamal. Cak numfashin Kamal ya tsaya, hango Umma da yayi ta fito sanye da lafaya tana taku. Abdulrahman na biye da ita cikin manyan kaya, milk colour ɗin shadda da aka yi mata aikin sirfani. Shiru wajen yayi ganin Umma na tahowa, kallon Kamal take yi, yana kallon ta ido cikin ido. Fuskar ta babu annuri kafin ta ɗaga hannu sama. Alhamdulillah, irin wannan ranar nake jira, ranar da Bilkisu ‘yata za ta san ita ɗin mai ‘yanci ce, ranar da na yi alƙawarin haddasa maka baƙin ciki a cikin zuciyarka, kamar yadda ka haddasa min ni da ‘yata, baƙin cikin da har yanzu yana da shi a cikin zuciyarmu. Hawaye ya shiga gudu a fuskar Umma. Ba ni da damar da zan miƙa ka ga hukuma saboda halaccin mahaifinka. Ba zan iya miƙa ka ga hukuma ba domin hakan tozarci ne a gare mu. Amma kana ji kana.